Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune babi na 18. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Usai ta ci gaba da rafka sallama. Ikram da take zaune a falo tana waya ranta ya ɓaci, jin ana ta sallama kuma ba a daina ba. Sai da ta gama wayar cike da jin haushi ta ce ki shigo. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A hankali ta ɗaga labulen da ta ga an sauya a falon don ta lura ba su ne a jiki jiya ba. Waɗannan da alama sababbi ne kuma sun fi kyau. Da wata sallamar dai ta ƙarasa shiga falon. Ganin Ikram zaune ita kaɗai cikin kayan bacci kanta ko ɗan kwali babu. Ga wani filet a gabanta mai indomi da naman kaza mai yawa. Daga can gefe ta samu wuri ta zauna a ƙasa. Zo nan. Da ta amsa tana tashi ta ƙarasa. Sai dai da ta je gabanta tana shirin durƙusa saboda Dada ta ce ko alama kar ta nuna halinta, ta yi ladabi da biyayya. Bata ankara ba an ɗauke fuskarta da wani gigitaccen marin da sai da ta zauna bata sani ba. Mamaki ne ya cika Usai, tana tunanin laifin da ta har ta cancanci wannan hukuncin marin. A gefe ɗaya tana tunanin dama haka 'yan aiki suke fuskantar wulaƙanci a gidajen ayyukansu, tamkar ba su da galihu ko gata. Saboda ke dabba ce kin zo kin cika wa mutane kunne da sallama, sannu 'yar limamai. Sosai Usai ta shiga mamaki jin wai laifinta kawai saboda ta yi sallama ne. Ikon Allah, to wallahi za ki san ni kika mara. Babu dalili, don wallahi bashi kika ɗauka, Usai ta ce a zuciyarta. Da ɗan sauri ta juya za ta bar falon, a bakin ƙofa tana shirin buɗe labulen ta fito, ta ji ta yi karo da mutum. Suraj da ya sauyo kaya ya zo gaishe da Ummi. Yana shirin shiga ya ji an bige shi. Ƙarasa ɗage labulen ya yana son ganin wani mai tsautsayin ne. Da ita dai idanuwansa suka ƙara yin arba, wato wacce ta bangaje shi ɗazu. Sai dai yanzu fuskar ta babu annuri, da alama tana cikin damuwa. Ba ma wannan ne abin da ya bashi mamaki ba, yadda sawun yatsu biyar suke kwance a kyakkyawar fuskar ta, kuma idanunta da alamar sun tara ruwa, duk da dai bai gangaro saman fuskar ba. Kansa ya tsinta da fasa mata tsawar da ya niyya, a take ya ji wani irin tausayinta. Yana mamakin wanda ya mare ta, a gefe ɗaya kuma yana tunanin ko dama ɗazuma da sawun marin a fuskar ta lura ne bai yi ba. Zo ki wuce, ya tsinci kansa da faɗa, a maimakon ta furta masa wata kalma. Sai ya ga ta haɗa hannayenta alamar godiya, sai kuma ta raɓa shi ta fice. Samun kansa ya da waigawa, shi kansa bai san me zai gani ba, amma labule ya masa shamaki da ganinta tuni ta fice daga falon. Ajiyar zuciya ya sauke. Siraj ya tsinci muryar da ta katse masa tunani. Shi sai yanzu ma ya lura da akwai mutum a falon. Ganinta cikin wata shiga ta kayan bacci da suka kama jikinta, kasancewar kayan nylon ne, wanda shi a matsayinsa na wanda ba muharraminta ba bai kamata ya ganta da kayan ba. Idan ma har tana da kunya bai dace ko ƴar uwarta mace ta ganta da kayan ba. Na'am, ya amsa a daƙile kuma a ciki-ciki tare da ɗauke kai ya juya ya nufi bene. Siraj ta kira shi a karo na biyu, wannan lokacin har tashi tsaye ta yi ta fuskanci inda yake, amma ko alamar juyowa bai yi ba. Har ya fara taka matattakalar ta kira shi a karo na uku. A fusace ya dakata da tafiyar ya juyo rai ɓace ce. Wai sau nawa kika kira ni, me kike so daga gare ni? Da za ki dinga min kira kamar kina bi na bashi. Haba Suraj, ka san saboda kai na zo gidan nan, amma ya zan zo tun jiya ban ganka ba a gidan, da alama sai dare ka dawo. Kuma yanzu na ganka, amma kamar ba masoyiyarka ba. Ka ganni kai baka min magana ba, amma ni ma na kula ka, ba za ka kula ni ba? Kallonta ma takaici yake saka shi. Ko kaɗan bata san kanta ba, bata san rayuwa ba, bata san mutunci da kunya ba, amma wai ita ce masoyiyar shi bayan shi bai taɓa ganin wacce yake so da sunan soyayya ba. Na aika miki katin gayyata na ce ki zo ne? Kin kira ni na amsa, to ya tsaya iya haka, bani da lokacin ɓatawa. Yana kai ƙarshen maganar ya juya ya haye saman yana taka matattakalar a nutse. Juyawa ta yi, ido biyu ta da abincin da ta saka aka girka mata, a fusace ta yi bal da filet ɗin abincin ya zube. Haushi da takaicin maganarsa ya sa ta fashe da kuka tare da wucewa ɗakinta da ta sauka. Tana shiga ta faɗa kan gadon ta da ciki ta fashe da kuka mai cin rai. Sai da ta yi kukan sosai ta ji zuciyarta ta yi sauƙi. Sannan ta tashi ta ɗauko jakarta ta buɗe ta ɗauko ƙullun maganin da mominta ta bata, ta ce ta tabbatar duk rintsi ya ci a cikin abinci ko abin sha. Kallon maganin take wanda aƙalla momin ta ce sai da ta bada 400,000 malamin ya bata. Sai dai ya tabbatar mata da sha yanzu magani yanzu. Sai dai matsalar guda ɗaya ce. Yadda za a yi maganin ya shiga cikin abinci ko abin shan Siraj ɗin.
Tunda shi ko kyakkyawar magana ya ƙi bata haɗin kai, bare har ta samu damar cika ƙudurinta. Amma ta sa a ranta sai ta san yadda za ta yi idan an sha ruwa ta zuba masa ko don cika burinta. Idan kuma bata samu damar hakan ba, ta yi alƙawarin tun da gobe sallah za ta zuba masa. Tun da dai tana gidan, idan baki buɗe ne ai dole za ta samu hanya. Wallahi na ci alwashin sai na ƙasƙantar da kai, sai na wahalar da kai, sai ka zama tamkar bawa a ƙarƙashin sarki. Muddin ina numfashi sai na wulaƙanta ka. Daga kai har sakarar uwar taka. Allah kai damo ga harawa, ta ce tana fashewa da wata dariya tamkar ba ita ce ta sha kuka yanzu ba. Maganin ta mayar tana hango yadda wasan zai maya idan ta shayar da Suraj maganin. Ya kamu da makawan santa, a nan ne za ta ci karanta babu babbaka. A nan ne za ta nuna wa mata yadda namiji ya mutu a kan mace mai aji irin ta. A nan ne za su ga yadda namiji yake kuka da idanunsa a kan mace ta so shi. Ita kuma a sannan ne za ta murɗa nata kambun. Dan ta yi alkawari ko kalmar so ba za ta furta wa Suraj ba a wannan lokacin. Face tsantsar ƙiyayya da wulaƙanci da zai fuskanta daga gare ta. Da wannan tunanin ta cire kayanta ta ɗaura tawul ta shiga wanka. Ta fito ta shirya cikin riga da wandon roba masu kama jiki. Saboda ita a rayuwarta ta fi son kayan Turawa fiye da kayan Hausawa. Ko jiya ma da ƙyar mominta ta sanya ta ta saka doguwar rigar nan. A can sama kuwa ya samu Ummi zaune tana karatun Ƙur'ani. Sai da ta kammala, da yake dama ta kusa gamawar. Ta yi addu'a suka shafa tare da shi. Sannan ya gaishe ta, bayan sun gaisa suka ɗan taɓa hira. Ummi, wai wane labulaye ne na gani an sauya haka? Tun daga falon ƙasa har saman nan gaba ɗaya ɗakunan sun yi fes. Wallahi wajen maman Afra na siya, daman na sallah ne na siya a wajenta. Ka san ya duka labulayenta masu kyau da inganci ne. Gaskiya Umma kina ji da maman Afran nan. Komai nata sai kin wasa shi. To na ya ni ba a saka min nawa a ɓangaren ba? Ai halin mutum jarinsa, kayan nata ne masu kyau da inganci. Ai dai kai ma ka ga gashi yanzu kaya ba su. Babu inda ba ta aikawa har ƙasar Nijar da kuma Kamaru da Chadi. Kai duk ƙasashen ƙetaren nan da suke maƙota da mu tana aika kayanta. Ai naka yana nan, so nake ka samu wanda zai saka maka tunda kai baka barin kowa ya raɓi fat ɗinka. Shiru ya saboda tunanin yarinyar da ya gani ɗazu ya faɗo masa. Ummi, wai wace yarinya ce na ga fuskarta da sawun mari? Da alama tana cikin damuwa. A ina? A falo, wata fara haka, ya shiga siffanta mata ita. Kwata-kwata Ummi ta manta da batun Usai, don haka bata gane ko wace ce ba. Ko da Ikram ce ka gani. Wani ɗaci ya ji a ransa da ta ambaci Ikram, shi baya son mutum marar tarbiyya da kamun kai. Ba ita bace ya ce, har sai da Umman ta lura da bai ji daɗin ambatar Ikram ɗin da ta yi ba. Tana ina yarinyar? Ta fice daga falon, dama da zan shigo ta fita. Kuma ba a cikin masu aikin gidan nan bane ba? Eh, ya faɗa, daga haka suka saki maganar suka shiga wata. Ummi kuma da niyyar in ta sauko za ta bincika ta ji wace ce. Usai, tana ta fito daga falon sai ta bar ƙofar fat ɗin ta je can wani waje daban ta zauna. Tana kalle-kalle har lokacin fuskar ta bata bar mata raɗaɗi ba. Ta ɗauki kamar minti 40 kafin ta tashi ta taho daga wajen. Usaina, Ummi da fitowar ta kenan ta ce tana mata kallon mamaki. Na'am, ta ce cike da sanyin murya. Dama kin zo? Eh, ban ganki bane ba. Ai da sai ki tuntuɓi wannan 'yan aikin, ta ce tana kallonta. Shiru Usai tana jinjina maganar tata a ranta. Tunda dai gashi ta ga 'yar aikin ta fara yi mata magana, amma ta baiwa bango ajiyarta. Umarnin Ummin ta bata akan ta biyo bayanta wurin da Ikram ta zubar da abincin ta nuna mata ta share ta goge, sai kuma ta ce, kin ga ɗauko wacce babban ledar. Da ta amsa mata ta ƙarasa ta ɗauko ledar. Cewa ta biyo ta bayanta da ita da wani. Fat suka nufa, Ummi ta sanya mukulli ta buɗe wanda ɗazu Suraj kafin ya fita ya bayar a sa mai labulayen. Shiga suka yi, Usai ta ji wani ƙamshi mai daɗi ya buɗaɗe ɗakin, ko ina ƙalƙal kamar ƙafafu ba su taɓa takawa ba ko hannu ya taɓa. Saman kujera ta saka Usai ɗin ta hau ta cire labulayen ta saka sababbin tana yi, Ummi tana janta da hira. Bayan sun gama suka fito, Ummi ta kulle. Suna dawowa Ummi ta ce ta nemi wuri ta huta kafin a zo shiga kicin. Da ta amsa, Ummi ganin ta ƙi sakin jiki da 'yan aikin ma sai ta nuna mata wani ɗaki da ba amfani da shi ta ce ta shiga ta zauna a ciki kafin lokacin. Da ta amsa mata ta lura ɗakin da ta shiga a share yake, amma babu komai a ɗakin sai ƙaramar katifa. Kan katifar ta hau ta kwanta ta rufe idanunta tana jin takaici da haushin Ikram da ta mare ta. Bayan koda da bata taɓa lafiyarsu bare kuma a taɓa su. Da wannan tunanin baccin azumin yayi gaba da ita.
Hassu a nata ɓangaren kuwa, bayan ta tura gate ɗin gidan ta shiga, da iya ta fara cin karo zaune a kan wani dakali, tana hango Hassu ta taso tana cewa, "Haba diyar nan, tun daɗewa nake kallon hanya, na ɗauka ma ba za ki zo ba, ashe dai kina tafe." Ta ce tana kama hannun Hassu. Murmushi Hassu ta yi tana jin tsohuwar kamar dada. Gaishe ta ta yi, daga haka suka ƙarasa ɓangaren iyar. "Kuma shi ne kika tafi gate kika zauna? Yo ba dole ki ganni ba, na san halin algurguma matar ɗan iya, ba imani ne da ita ba. Yadda ta nuna ba ta ƙaunar a ɗauke ki aiki, za ta iya yin komai don ganin biki shigo gidan ba. Ko ta sa mai gadi ya hana ki shigowa, tunda duk tsoronta suke ji tamkar mala'ikan mutuwa." Ta ce lokacin da suka ƙarasa falon nata. Ita dai Hassu murmushi kawai ta yi saboda ta lura su dai tsofaffi duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su. Zaunawa iyar ta yi ta ce wa Hassu ma ta zauna. "Iya, ni da zaki nuna min aikin da zan yi kya ce in zauna? Ke yarinya, akwai masu aiki a gidan nan, kawai zama zaki yi muna hira, ina faɗa miki burika na wanda zaki taya ni in cin musu." "Wane burika ne?" "Ki min alƙawari." Hassu jin ta faɗa hakan sai bata kawo komai ba, ta ce mata ta yi. "Yawwa, so nake mu haɗa baki da ke ki san yadda zaki ki ja hankalin ɗan iya har ki aure shi. Yaron nan bai san daɗin aure ba sai wahalarsa. Mace ta mayar da shi lusarin namiji. Yadda yake tsoron matar can tashi mai kwankwaso a baje kamar tunderun waina. Ta raba ni da ɗan iya, duk girman gidan nan ita kaɗai ce matarsa, gashi ita juya ce ba ta haihuwa. Har girma ya kama ni ban ga jikokina ba. Ta zauna tana mana mulkin mallaka. Dan ma ni ina da jajircewa, domin har ƙauye take cewa ya mayar da ni, wai ban dace da zaman birni ba." Ta kai ƙarshen maganar tana sakin kuka irin nasu na tsofaffi. Hasu kuwa tsabagen mamaki ma ta rasa bakin magana. Jin ana so a haɗa ta da ajalinta, yo ajalinta mana, tunda idan aka ce ta ja hankalin mijin waccan jarababbiyar matar, ai tana dab da kashe ta. Tsaye ta miƙe daga zaunen da take, ita ma iyar miƙewa ta har lokacin tana hawaye, wanda wannan ne ya tabbatarwa da Hassu da gaske take kuma har zuciyarta. "Ya kika tashi Hassana, ki taimaka min, Allah zai taimake ki," ta ce tana durƙusa, wanda hakan ya sa ita ma Hassan ta tsugunna. "Tashi iya." "Ba zan tashi ba har sai kin min alƙawari ki taimaka min diyar nan." Shiru Hassu ta yi tana tuno fuskar gansamemiyar matar da babu annuri ko sauƙi ko sassauci a lamarinta. Wannan dalilin ya sa ta ji gabanta yana tsananta bugawa, amma ganin tsohuwar nan tana kuka sai ta ji za ta gwada sa'arta. Amma ba dai ta aure sa ba, sai dai ta take abin da iyar za ta gamsu cewa abin da ta saka ta take yi, amma kuma daga baya sai ta zame ta daina zuwa gidan gaba ɗaya ma. "Na yarda, Allah ya miki albarka, amin." Koma suka yi suka zauna, suna nan suna ɗan taɓa hira. Yawanci ma iyar ce take kiɗanta take rawarta, saboda ita Hassu gaba ɗaya ma bata cikin hayyacinta, tunda iyar ta yi mata maganar auren kansila, mijin mai gajen haƙuri kuma masifaffiya. Da sallama ya shigo falon, gaban Hassu ne ya faɗi. Take ganin kamar dai ya san maganar da suke yi da ita da iyar. Iya ce ta amsa masa, ya shigo ya samu ƙasan kafet ya zauna, yana gaishe da iya. Ita kuwa sai washe baki take da ita ta hango tsantsar dacewa tsakanin ɗan iya da kuma Hassu. Hassu kuwa har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Kallo ɗaya ta masa, sanye yake da shadda ruwan goro ta zarce da hula a kansa. Gaishe da shi ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsunta. Amsa ya hankalinsa a kan iyar. "Ɗan iya, wannan ita ce yarinya da na ɗauka aiki jiya fa." Cewar iya, bakin nan nata har kunne, tana ganin ta samu wacce za ta share wa ɗan nata hawaye. Ta haifa mata 'yan jikoki ita ma kafin ta bar duniya ta ga jikokinta. Gabansa ne ya faɗi saboda shi kaɗai ya san kashedin da Hajiya ta masa jiya akan 'yar aikin da iyar ta ɗauka. "E e e," yayi ya faɗa cikin ƙarfin hali yana ta maimaita "e" kamar mai biya karatun Fatiha. "Yanzu ka kawo mukullin ɓangaren nan naka ta gyara maka. Kaga dai gaba ɗaya ban ɗaki da ko ina duk ya ƙazance, saboda kishi irin nata ba za ta bar 'yan aiki su shiga su gyara maka ba, kuma ita ba za ta gyara ba." Diddim gabansa ya faɗi jin iya za ta ɗauko masa ruwan dafa kansa, ta sa a yi ƙuluƙulun kubura da shi. Ba shi kaɗai ba, hatta Hassu ma sai da ta ji faɗuwar gaba. Jin kalamai iyan na tara a rada daka. "Iya, da kin bar wannan maganar ai." "To ubana ɗan iya mai tsoron matarsa da baya tsoron uwarsa, yanzu gara ka bi abin da matarka take so ka bar na uwarka?" "Ba haka ba ne ba," ya ce tamkar zai kuka. Cikin sanyin jiki ya fito da mukullin daga aljihunsa ya miƙa mata. Warta ma ta daga hannun nasa ganin ya gama zama nusar namiji, duk da ta san ba yankansa ba ne, akwai aikin asiri, amma kuma da sakacin sama. "Tashi mu je Hassana," ta ce tana miƙewa.
Saboda ta ci alwashin sai dai koma menene zai faru ya faru, amma ba za ta fasa ƙudurinta ba. Suna fita ya sauri ya fito daga ɓangaren iyar ya yi hanyar waje saboda akwai inda zai je. Iya kuwa hannun Hasu ta kama suka nufi ɓangaren nasa, da yake sai an wuce ɓangaren Hajiya za a je nasa. Sun zo wucewa ta ƙofar falonta suka ji tana magana da alama waya take. Eh, ki bari ai tun da shi nusari ne daga shi har uwar tasa sun shiga ko mata, kuma gobe ba jibi ba zan saka masa maganin. Daga kin aiko mini gobe sallah zan saka masa a miyar fankaso. Kin ga daga ya ci sai ya hankaɗa ƙiyar uwar tasa ta haɗa komatsanta ta koma ƙauye. Jin abin da take faɗa ya sa su iya suka ɗauke sawu siyam siyam suka yi gaba. Iya inda sabo ta saba jin abin da ya fi wannan ma, shi ya sa ta san ba cikin hayyacinsa yake ba, kawai kaidi ne na mace. Hasu tausayin iyar da na alhajin ɗan iyar da ya kama ta, tana ji a ranta za ta taimaka mata ko da bata aure shi ba saboda tana ganin ya mata tsufa tunda aƙalla ya haife ta. Suna zuwa iya ta buɗe fat ɗin suna sanya kai wani uban warin datti na rashin gyara ya ziyarci hancinansu. Ga tiles ɗin nan dukun-dukun kamar yayi watanni ma babu guga, yayi ƙura ko ina har kujerun ma butu-butu da ƙura. Sosai Hasu ta ji tausayinsa, duk irin kuɗinsa da matsayinsa na ciyama amma ko gyara babu a ɗakinsa. Matatakalar benen kaɗai idan ka taka sai sawun ƙafarka ya fito saboda ƙura. Iya ta ɗauko mata tsintsiya da mofa da tsumma ta hau gyara falon. Sai da ya yi ƙalƙal ga tiles ɗin ma sai ƙamshin turaren mofin ɗin da wato woman leader ta kawo masa ya siya na maman Afra. Sannan suka hau saman kayansa ne duk a jibge. Ga wasu nan cilli-cilli, yar ce ta ɗauke kayan ita kuma ta share ɗakunan guda biyu. Ta wanke duka bayan da toilet cleaner na maman Afra. Sai da komai ya dawo kamar ba shi ba. Ya yi kyan gani sai ƙamshi kalolin air freshener na maman Afra yake. Kai tsafta ta yi ma me za a yi da ƙazanta? Jiya da kayan gyaran ɗakuna da turarrukan fesa a ɗaki suke jibge, wani ma ko buɗewa ba a yi ba, amma saboda ƙazanta ba za ta gyara masa ba, kuma ba za ta saka 'yan aiki su gyara masa ba, sai dai su gyara nata. Iya ta ce tana kama haɓa. Ita dai Hassan murmushi ta yi ganin iyan sai saka mata albarka take. Kamar ta haɗu baki suna shirin fitowa ne Hajiya ta zo wucewa ta hangi faɗin alhajin a buɗe. Mamaki take akan cewa da yi mata ya fita. Ya dawo daman bai fitan ba kenan, ya raina mata hankali. Buguzun buguzun ta wuce da wani ƙaton tumbinta yana reto. Ta nufi ɓangaren nasa da zummar idan ta je za su gauraya. Dan ta ci alwashin sai ya yi mata tsallen kwaɗo na ƙaryar da ya mata saboda ita tamkar ɗanta ta ɗauke shi. Bakam ta bankaɗe labulen tozali ta da Hasu wacce ta cire hijabi lokacin da za ta yi aiki tana shirin sakawa ta ji an ce, "Wane ɗan kut?" Maganar ta katse yayin da ta ɗora ƙafarta akan wani guntun ruwa da ya zube daga mofin botikin. Zubar ruwan mofin daga iya har Hasu babu wanda ya gani. Sululu ta tafi babu ƙaƙƙauta tana zara ido tare da hangame baki. Bata ankara ba sai ga ta a ƙasa daɓas ta yi zaman 'yan bori. Ji ta yi mazaunanta tamkar wanda aka ɗaga ta sama aka yi jifa da ita. Ɗif ta yi tana rintsa ido saboda azaba. Tunaninta ma ko ta gurɗe ko kuma ta samu gocewar ƙashi saboda yadda ta ji faɗuwar. Dariya iya ta tuntsire da ita, Hasu kuma ta shiga yaƙi da bakinta don ganin dariyar bata fito ba. Kar laifin nata ya zama biyu, wato na ta shigo ta gyara ɗaki ga kuma na dariya. A wani lissafin ma zai iya zama uku tunda ita ta zubar da ruwan duk da a cikin rashin sani ne. Dariya iya ce ta dawo da ita daga raɗaɗin da take ji. Sai yanzu ma ta ga surukar tata wani kululun baƙin ciki ne ta kware mata maƙoshi. Wani irin haushin iyar ta ji tamkar ta hauta da duka don sai yanzu ma ta gane wace yarinya ce a ɗakin mijin nata. Ta san tabbas surukar ce ummul aba'isin haka. Yunkura ce za ta tashi a fusace don ta ɗau alwashin sai ta yi wa yarinyar dukan tsiya. Nan gaba ko an ce ta shiga ɗakin mijinta ta gyara ba za ta shiga ba. Amma ina nauyin jikinta ga kuma faɗuwar da ta yi dama jikin nata kamar ma ba ta azumi saboda ko alamar rama ba tare da ita. Iya ganin ta kasa tashi ta mata wani murmushi na kaɗan kika gani saboda iya ta ɗau aniyar ƙuntatawa Hajiyar ta hanyar amfani da Hasu. Hassana ‘yar kyakkyawa mu je mu tafi tunda kin gama masa aikin da ya saka ki. Iya ta ce da niyyar ƙara kular da Hajiyar tunda ta santa da bala'in kishi. Iya tana faɗar hakan ta jefawa Hajiya mukullin. Cikin ƙara son cusa mata takaici ta ce, "Idan kin fito ki rufe masa ɗakin." Tana faɗar hakan ta ja hannun Hasu suka fita. Kukan kura Hajiya ta za ta damƙo Hasu amma ina iya ta banko ƙofa.
Haka Hajiya take wani ƙaraji tamkar mahaukaciya. Tana jan mazaunai ita ala dole sai ta kama hasta mata dukan huta takaici. Sosai Hajiya take kukan takaici saboda tana ganin gaba ɗaya iya ta gama da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.